Daga ƙarshe dai, hukumar tsaro ta Najeriya ta tabbatar da sakin Seaman Abbas, jami'in sojan nan da aka ɗaure shi har tsawon shekara 6 a bisa zargin zuwa yin sallah a lokacin yin aiki. Ƙorafe-ƙorafen jama'a ne dai suka yi yawa a kafafen sada zumunta na zamani kuma gidajen rediyo akan a taimaka a saki Seaman Abbas. Inda a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ƙaramin ministan tsaron Najeriya Muhammad Bello Matawalle ya tabbatar da cewa za a saki wannan bawan Allah, sannan kuma dole za a bi masa haƙƙinsa, a tabbatar masa adalci. Bayan wannan da kaɗan ne dai aka tabbatar da cewa an saki Seaman Abbas ɗin domin ya je ya nema wa kansa lafiya bisa larura ta taɓin hankali da ta same shi sakamakon wannan ɗauri da aka yi masa. Mutane da dama dai sun nuna farin cikin su, musamman a kafafen sada zumunta na zamani, bisa wannan namijin ƙoƙari da hukumar tsaro ta Najeriya ta yi na sakin wannan bawan Allah, wato Seaman Abbas. Ana zargin wasu manya-manya daga cikin ma'aikata da cin zalin na ƙasa da su a yayin aiki, musamman idan wata rashin jituwa ta samu a tsakaninsu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba wa wannan bawan Allah lafiya, sannan kuma ya kiyaye shi wani sharri na gaba. Masu kallo, sai a biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma wasu labarurrukan da za su zo nan gaba. Daga nan Africana muke cewa bisalam.